Magana kan mitoci 31 da kuma 41.
Bashir Ibrahim Idris.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shirin ga kanun labaran duniya. Hukumomin ƙasar Ukraine sun ce mutane 5,000 aka kashe a birnin Mariupol tun bayan mamayar da Rasha ta yi a ƙasar. Jami'an tsaron Najeriya sun yi nasarar ceto akasarin fasinjojin jirgin da 'yan ta'adda suka tare a kan hanyar Kaduna zuwa Abuja. Ɗaruruwan fararen hula ne suka tsere daga Congo zuwa Uganda domin tsira da rayukansu. Yanzu kuma ga labaran dalla-dalla. Sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce yanzu haka majalisar na iya bakin ƙoƙarinta domin samar da tsagaita wuta a yaƙin da ake gwabzawa tsakanin Rasha da Ukraine. Sakataren ya ce babu yadda za a yi warware wannan rikici ta amfani da ƙarfi sai ta hanyar siyasa. Ga tsokacin da yi.
The solution to this humanitarian tragedy is not
Samar da mafita ga mummunan halin da 'yan gudun hijira suka samu kansu ba abu ne da za a iya warwarewa a sauwaƙe ba. Abu ne da ke nasaba kai tsaye da siyasa, saboda haka ina kira da gaggauta tsagaita wuta domin ceto 'yan gudun hijira da kuma bayar da damar shiga tattaunawar. Ta hakan kawai ne za a iya samar da mafita tare da mutunta ka'idojin Majalisar Ɗinkin Duniya. Daina kai hare-hare zai kasance dama ta isar da kayayyakin jinƙai, sannan a iya kwashe fararen hula zuwa tudun mun tsira da ceto rayukan jama'a, kaucewa shiga kuncin rayuwa da kuma kare fararen hula. Ina fatan tsagaita wutar zai taimaka wajen rage raɗaɗin illolin da wannan yaƙi ya haddasa wa sauran ƙasashen duniya, musamman lura da yadda ƙasashe ke ƙoƙarin farfadowa daga raɗaɗin annobar corona, wadda ta shafi tattalin arzikin duniya da tsadar abinci da kuma na makamashi.
Now face soaring food and energy costs.
Sakatare Janar Antonio Guterres kenan. Hukumomin ƙasar Ukraine sun ce akalla mutane 5,000 suka mutu a birnin Mariupol da ke kudancin ƙasar sakamakon ƙauyen da sojojin Rasha suka yi wa ƙasar. Tetiana Lomakina, mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin jin ƙai, ta ce sun binne mutane akalla 5,000 yayin da suka tsagaita aikin saboda zafafa hararen da sojojin Rasha suka yi a cikin kwanaki 10 da suka gabata. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce ba zai sauya matsayinsa na cewa lokaci yayi da shugaban Rasha Vladimir Putin zai bar karagar mulki ba, duk da yake cewa matsayin ra'ayi ne na ƙashin kansa. Biden ya shaida wa manema labarai cewar har yanzu yana kan bakarsa kuma ba shi da wata nadama a kai. Ministan harkokin wajen Isra'ila Yair Lapid ya ce dangantaka tsakanin ƙasar da wasu ƙasashen Larabawa za ta taimaka wajen rage tasirin ƙasar Iran a yankin Gabas ta Tsakiya, bayan kammala wani taro da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya jagoranta, wanda ya samu halartar ƙasashen Larabawa guda huɗu. Sai dai ƙungiyar Falastinu ta bayyana cewar ba a mata adalci ba, kamar yadda za ku ji ta bakin babban jami'inta Mustapha Barguti.
This act is like stabbing Palestinians in the back.
Wannan doka tamkar suka ce ta baya aka yi wa Falasɗinawa, kuma kamar rushe ikirarin yunkurin da Larabawa ne suka yi a ƙarƙashin yarjejeniyar ƙasashen Larabawa da Isra'ila akan abin da ya shafi 'yancin Falasɗinawa. Bugu da ƙari, gwamnatin Biden ta bi sahun abin da Trump ta yi na tabbatar da yarjejeniyar ta wannan ƙarnin, wacce kuma ba komai a cikinta face ƙoƙarin tabbatar da daidaiton Falasɗinawa da sauran ƙasashen Larabawa.
Kun saurari Mustapha Barguti kenan. To, wasu 'yan bindiga a Najeriya sun kai hari akan jirgin ƙasan da ke safarar mutane tsakanin Kaduna zuwa Abuja, inda suka yi gaba da wasu mutane daga cikin fasinjojin 970 da ke ciki, kafin daga bisani dakarun Najeriya suka yi nasarar ceto wasu daga cikinsu. Nan gaba kaɗan muna da rahoto a kai. Kuma wannan matsala na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan bindigan suka kai hari kusa da tashar jiragen saman birnin Kaduna, inda aka kashe 12 daga cikinsu, kamar yadda za ku ji ta bakin kwamishinan tsaron jihar.
Abin nan ba wai ya auku a cikin dandamalin filin jirgin saman ba ne, a'a, abu ne wadda ya faru daga wajen wannan a filin jirgin. Wannan abin da muke ƙoƙarin faɗa shine sabanin bayanai wadda ake ta yi da cewa 'yan ta'adda ko kuma 'yan bindiga sun yi ma jami'an tsaro ƙofar rago ko kuma suna riƙe da wannan filin jirgin saman, wannan bayanin ba gaskiya ba ne. Tabbas an samu matsala, amma wannan matsalar da aka samu cikin ɗan mintoci Jami'an tsaro suka zo wannan gurin, suka ci karo da wayannan mutanen, kuma suka biyo su kamar yadda aka gaya mana, har kuma kusan mutum 12 daga cikin 'yan fashin daji suka kwanta hagu. Filin jirgin sama ɗinnan babu wani abu wanda ya same ta. Ga jirgin, ga mutane na ta hada-hada. Ina kuma sai amfani da wannan daman yi magana akan wata bidiyo wadda ake ta yayata. Wannan bidiyon ba gaskiya ba.
Sun sace wani limamin Krista, Fada Leo Rafael Ozigi, tare da wasu mutane 44 a ƙauyen jihar Niger a ƙarshen makon da ya gabata. Rahotanni sun ce an sace limamin Ozigi ne akan hanyarsa ta zuwa Gwada daga Sarkin Fawa lokacin da ya yi kicibis da 'yan bindigar waɗanda suka yi gaba da shi tare da mazauna ƙauyukan. Jami'an yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi a Tasawa da ke jamhuriyar Nijar sun yi nasarar kama mutane bakwai ɗauke da tramadol da kuɗinsa ya kai sefa miliyan 600. Salisu Isa na ɗauke da rahoto.
Mama Usman shine jami'in 'yan sandan da suka yi wannan babban kamu, ya ce bayanan sirri ne suka kai su ga wannan nasara.
Donc la quantité saisie, c'est 12 cartons.
Adadin da muka kama na kwali 12 ne da ke kunshe da ƙwaya 299,500 na tramadol. Suna sayar da ɗaya sefa jaka 2 har sama da haka, wani lokaci har sefa jaka 5 ƙwaya ɗaya. Kuɗin wannan ƙwayar da muka kama ya kai miliyan 600.
Bayan shinshina ma 'yan sandan da wannan ƙoƙari, gwamnan jihar Sha'ibu Abubakar da aka gabatar wa ƙwayar da mutanen ya yi tsokaci yana mai cewa.
Tashi hankalin gargu ana yi, duk yaran da ka haukace ga hanya duk ma halin su gashi. Shina sa 'yan ta'adda da yawa hankalin su shigo su zo su kashe mutane. Bai da amfani ga waɗanda ka sha ne. Bai da amfani ga duka al'umma. Allah ya mana ƙasa ga ta nan, ba ku nomanta, ba ku kiwon bisashe, kuwa kuna sai da ƙwayoyin ga. Ga ƙasa na ta yi yawa amma ba a ɗiban ruwa a yi aiki. In kowa ya tumanye shi da ya samu kuɗi da sauri to ba shi. Abin da zai arzuta ku ƙasa ce, duk arziki ƙasa na shi.
Shi kuma Ahmadu Musi danganta safarar ƙwaya yayi da rashin tsaron da ake fama da shi a yanzu.
Mais quand c'est toute une cargaison qui transite par Tessawa.
Abin tada hankali ne yawan ƙwayar da ke bi ta Tasawa don tafiya arewacin ƙasar nan. Wannan lamari dole a ɗauki matakin gaggawa a kai. Safara ta ƙwayar da ke lalata mana matasa, dole a juya masana'ar ƙwaya baya.
Insécurité et consommation de drogue, les deux sont liés.
Salisu Isa Maraɗi, RFI Hausa.
Ƙungiyar ƙasashen Turai ta ce gwamnatin sojin Mali ta gaza gabatar da ƙwararan matakan da zai bata damar ci gaba da horar da sojojinta domin kawar da 'yan ta'addan da suka mamaye wasu sassan ƙasar. Babban jami'an diplomasiyar ƙungiyar Joseph Borrell ya bayyana haka bayan ya tabbatar da karɓar buƙatar sojin na ci gaba da horar da dakarun Mali.
RFI.
Ɗaruruwan 'yan gudun hijira daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, akasarinsu mata da yara ne, suka tsallaka zuwa ƙasar Uganda sakamakon hare-haren da 'yan tawayen ADF ke kaiwa. Halima Abdu na ɗauke da rahoto.
Ka a cewar rundunar 'yan sandan Uganda, ya zuwa yanzu sama da 'yan gudun hijirar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo 600 ne suka shigo ƙasar. Kakakin ƙungiyar agaji ta Red Cross a Uganda, Irene Nakasiita, ta ce 'yan Congo da dama ne suka shigo Uganda ta garin Busungu da ke iyaka da ƙasar, kuma sun aika da tawagar 'yan sa kai don taimakawa waɗanda suka iso. Rundunar sojin Uganda ta gargaɗi al'ummomin yankin da 'yan gudun hijira ke shigowa da su sa ido sosai, duba da cewa wasu 'yan tawayen ADF na iya sajewa da su don hassada rudani a yankin. Ba wannan ne karo na farko ba da 'yan gudun hijirar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo suke tserewa daga ƙasarsu zuwa Uganda sakamakon hare-haren 'yan tawayen ADF.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa ƙasar Morocco a ci gaba da ziyarar wasu ƙasashen gabas ta tsakiya da Afirka, inda ake sa ran zai gana da shugabannin ƙasar. Rahotanni sun ce tattaunawar za ta mai da hankali ne akan harkokin ci gaba da kuma matsalolin tattalin arzikin da ake fuskanta sakamakon yaƙin Ukraine. Karfe 7:10. Sai labarin wasanni tare da Ahmad Abba, barka da zuwa.
To, barka da asuba, Bashir Ibrahim Idris. To, ƙasashe dai har yanzu na nan suna ta fafatawa a ƙoƙarin suna neman shiga gasar neman cin kofin duniya da ƙasar Qatar yanzu haka ke ta shirye-shiryen karɓan bakunci.
Na wato wannan wanda za a yi nan gaba cikin wannan shekara kenan. Za a gudanar gasar cin kofin duniya ne ta 2022 a ƙarshen shekara, ba lokacin bazara ba kamar yadda aka tsara. An sake sabunta jadawalin ne saboda yanayin zafi a ƙasar Qatar mai masaukin baki a wannan bazara. A wannan watan ne kuma za a kammala wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniyar, yayin da tuni ƙasashe da dama suka samu damar shiga gasar. Kuma a ranar Juma'a 1 ga watan Afrilu ne ake sa ran fitar da jadawalin wasannin rukuni-rukuni na gasar cin kofin duniyar da za a fara a ranar Litinin 21 ga watan Nuwamba, inda Qatar mai masaukin bakin za ta fafata a wasan farko a filin wasa na Al Bayt mai ɗaukar mutane 60,000 da ke Al Khor. Ƙasashe 32 ne dai za su fafata a gasar da suka hada da Qatar mai masaukin baki. Ya zuwa yanzu Qatar ɗin tana da tikiti, sai kuma Ingila, Belgium da Croatia da Denmark da Faransa da Jamus, sai Serbia, sai kuma Spain da Switzerland da Netherlands da Brazil da Argentina da Iran da Korea ta Kudu da Japan da Saudi Arabia, sai Ecuador da Uruguay da kuma Canada. Dan an jima ma akwai wasu ƙasashen Afirka da ke shirin fafata wasannin su na neman wannan gurbi, Bashir.
A yau duka za a san ƙasashen Afirka da za su je gasar ko bayan wannan karawa da za a yi.
So dangane da wasa da Ghana, ita ne ta fi ɗaukar hankali, wanda Ghana za ta kese ne da Najeriya a nan Abuja. Gwamnatin Najeriya ma ta bayar da umarnin rufe ofisoshin gwamnati da ke Abuja daga ƙarfe 1 na rana domin nuna goyon baya ga wasan, wato 'yan wasan da za su fafata a neman gurbin kofin duniyar da Super Eagles za ta kara da Black Star ta Ghana. Hakan na ƙunshi ne cikin wata takarda da ofishin shugaban ma'aikatan gwamnatin tarayya ya fitar da ke cewa tawagar ta Najeriya na bukatan goyon baya yayin fafata wasan mai matuƙar muhimmanci da zai kare martabar ƙasar. Najeriya da Ghana za su fafata ne a filin wasa na Moshood Abiola da ke Abuja a yammacin wannan Talata, a wasan da ake sa ran yayi zafi tsakanin ƙasashen biyu da ke hamayya na shekaru 71 da fa suka fafata wasanni 58 bayan haɗuwarsu ta ranar Juma'a a Kumasin Ghana da aka karkare mintuna 90 babu wanda ya ci wani.
Haka yake, to an gaishe ka, Ahmad.
Madalla.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya bayyana yarjejeniyar zaman lafiyar da Isra'ila ta kulla da wasu ƙasashen Larabawa da aka yi suna Abraham Accord a matsayin wanda bai ci karo da yunkurin sasanta rikicin Isra'ila da Falasɗinu ba. Yayin da yake jawabi wajen taron da ya jagoranta Isra'ila, wanda ya samu halartar ministocin ƙasashen Larabawa guda huɗu, Blinken ya ce za su ci gaba da lalubo hanyar sasanta ɓangarorin biyu domin tabbatar da zaman lafiya. Dangane da wannan matsayi, mun tattauna da Farfesa Shehu Abdullahi Zuru na Jami'ar Abuja, kuma ga tsokacin da yi.
Watan abin da ke faruwa a nan shine wannan yana nuni da kasawar akidojin Amerika waɗanda suka jibinci hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, abin da ake cewa foreign policy kenan a turance. In ka dubi tarihin wannan ɓangare na duniya inda aka fito yau wajen shekaru 70 da wani abu, ana akan abu ɗaya, abu ne ya ci ya can yawa, ba wai dun ba a san abin da ya cancanta a yi ba. Amma na farko, ita ƙasar Amerika, sabili da minahinci irin nata na nuna da cewa tana da wata hudda ta musamman tsakaninta da ƙasar man Isra'ila, shi yasa take kafar angulu a duk wani shiri da aka yi domin sasanta tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma 'yan Falasɗinu.
To ganin cewa yanzu har ƙasashen Larabawa waɗanda a baya suke goyawa ita Falasɗinu baya dangane da sasanta wannan rikici, yau duk sun bi Amurka sun shiga cikin wancan shiri. Alhali su Falasɗina suna cewa kamar zagon ƙasa ake musu, an kisa an manta da rikicin su kenan.
Eh, wannan haka yake, domin abin da ke faruwa shine kamar yadda ƙasashen Larabawa a can baya, in ka tuna da wannan yaƙi da aka yi wanda ake ce ma yaƙin kwana 7, 7 Days War, a 1967, Abdul Gamal Nasser, Allah ya ji kansa, a lokacin shine shugaban ƙasar Egypt. A lokacin shi ya jagoranci duk ƙasashen Larabawa da cewa lallai sai su ɗauki mataki iri ɗaya domin a maida a ƙasar Bani Isra'ila a saniyar ware. Wannan matakin da suka ɗauka ya yi tasiri ƙwarai da gaske. Da tafiya ta yi tafiya, bayan ƙasar Isra'ila sai Sai suka sake ɗaukan irin wannan matakin ga duk wata ƙasa wadda take hudda ta musamman tsakaninta da a ƙasar Bani Isra'ila. Wannan ya shahi ƙasar Amerika da kuma yadda ake kallonta a idon duniya. An zo wani lokaci ne wanda ita kanta ƙasar Amerika ɗin abun ya dame ta, domin na farko dai an yi shugabanni ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, babu wani wanda ya iya taɓuka wani abu wurin kawo ƙarshen wannan rikici. Yanzu abin da yake faruwa shine ƙasar Amerika, domin ta karya lagon wannan matakin da ƙasashen Larabawa suka ɗauka da waɗansu ƙasashe cikin ƙungiyar 'yan baruwanmu, yana ɗaya daga cikin abin da ya sa a ƙasar Amerika ta ware a bayan fage, ta ware waɗansu ƙasashe waɗanda take gani tana iya musu kukan kura kuma babu abin da za su iya yi, dole su yi mata ladabi, su yi mata biyayya.
Wato, Professor, idan mun fahimce ka, yanzu dai an yi watsi da batun sasanta Isra'ila da Falasɗinu.
Ba zai yiwu ka ce kana son ka sasanta ni a rikicin da nake yi da wani abokin gabana ba tare da ka tuntuɓe ni ba, sai dai kawai in hange ka can kuna shan shayi cewa yanzu zaman lafiya ya samu tsakanina da makina ba tare da ka tuntuɓe ni ba. Ka ji meye ƙorafe-ƙorafe na, meye tsakanina da shi. To kaga wannan ai ina ganin kawai kamar daman da biyu ake yi, kuma wannan shine ra'ayina akan wannan al'amari.
Farfesa Shehu Abdullahi Zuru, mun gode sosai da wannan fashin baki da kai mana.
Na gode.
Karancin man fetur da gas tare da wutar lantarki na ci gaba da jefa rayuwar 'yan Najeriya cikin halin kunci, ganin yadda farashin kayan masarufi suke tashin gwauron zabi. Yaya wannan matsalar take a yankin ku? Wace hanya kuke gani ya dace a shawo kanta? Kuna iya ba mu ra'ayoyinku a kan lambar waya +234 90 30 00 28 48.
So madalla, sai kuma shirinmu na gaba. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku cikin shirin Ilimi Hasken Rayuwa daga sashen Hausa na Radio France International tare da Bashir Ibrahim Idris. Yau a cikin wannan shirin za mu duba matsalar da ake samu a jamhuriyar Nijar na rashin kammala karatun samun digirin jami'a a cikin lokaci, yadda ɗaliban da ke neman ƙwarewar shekaru 3 kan ƙwace shekaru 6 zuwa 7.